Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 34. Ƙarar harbin bindiga ya fargar da sauran jama'ar gidan. Su'ad ta buga tsalle ta faɗa kan Hajiya. "Mun shiga uku, wa suka harba?" Hajiya ta faɗa cike da tsananin tashin hankali. Security suna jin harbi kowanne ya miƙe ya ɗauki bindiga. Suka zagaye gidan, biyun da ke waje sun hango su, da sauri suka haura katanga suka arce. Jangwal ne yashi a ƙasa riƙe da ƙafarsa da ke tsiyayar jini. Suraj ya harbe shi, ɗayan ya matse mishi wuya yana kakarin amai. Sai faman fito da harshe yake, idonsa sun firfito. Fetta in banda kuka ba abin da take jikinta har lokacin bai bar kyarma ba. Securities cikin gida suka shiga su tabbata akwai wasu a ciki. Shigowarsu ɗakin ya sa Suraj ya sake shi, "Ku fitar da su ku wuce da su station." "Okay sir." Suka ja su tare da saka musu handcuff suka fice da su. Fetta da ke durƙushe a ƙasa ya ɗago ya karɓi Mimi ya rungumo ta jikinsa. Lafewa ta yi jikinsa tana mayar da numfashi da ƙyar, bayanta ya shiga bugawa a hankali. Ranar da aka kashe mahaifinta ya dawo mata, tana ganin tamkar yau ne. Me yasa ake farautar rayuwarsu? Kuka ta shiga rerawa, Suraj har cikin ransa yake jin kukanta. Bai yi yunƙurin hana ta ba, ya bar ta ta fitar da abin da take ji ta hanyar kuka. Hajiya da Su'ad sun kasa fitowa daga ɗaki. Fina ma ta duƙunƙune cikin bargo, tsoro ya dabaibaye ta. Wa ya turo su? Me yasa suke son kashe matata da 'yata? Wani abu ta samu ko saboda ni ne? I have to find out. Ko waye, I will make sure he or she pay for this, Suraj ya faɗa yana cije lips na ƙasa. Fetta ta tsagaita da kukan, sai ajiyar zuciya da take. Ya miƙar da ita ya riƙo hannunta suka fito daga ɗakin. Sama suka nufa ɗakin Hajiya. "My son, ina suke, sun tafi? Ba su taɓa kowa ba?" "Eh mama, an kama mutum biyu an wuce da su station." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Alhamdulillah. Allah ya ƙara mana tsari da mugayen mutane." Ya amsa da amin. Ganin yanayin Fetta ta san a firgice take, ta ce, "Fetta, sannu ko?" Murya a daƙashe ta ce, "Yawwa." Fetta suke son kashewa da Mimi. I wonder wanda ya turo su. Hajiya a kiɗime ta ce, "Kisa? Su kashe su?" Ya ɗaga kai, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya zama dole a ɗauki mataki, a san wa ya turo su." Suraj ya ce, "Zan yi iyakar ƙoƙarin wurin gano wanda ya tura su. Allah ya tona asirin ko waye, amin. Za mu je da ita part ɗina har ta samu nutsuwa." Hajiya ta ce, "To," cike da gamsuwa. Taslim na ta zirga-zirga ɗakinta tana jira ta ji sun kira ta sun ce sun aiwatar. Ƙarar wayarta ta yi picking da sauri. "Hello, ina fatan kun aika su lahira." "Hajiya, an samu matsala." "What?" ta faɗa a tsawace. Su Jangwal suka shiga cikin gida, an kama su. Wani uban ihu ta yi ta saki wayar ta faɗi ta shiga bubbuga ƙafarta cike da tsananin baƙin ciki, ɓacin rai da takaici. Malam ne ya farka firgigit, duk ya haɗa gumi, ya tada Aliya. "Malam, lafiya? Tabbas akwai abin da ya faru da Fetta. Kira mu ji tana lafiya." "Malam, yanzu fa 4 na dare. Insha Allah ba abin da ya same ta, mafarki ne. Ni na san akwai matsala, bana mafarki irin haka ba tare da wani abu ba. Mu tashi mu yi mata addu'a, gobe da safe sai mu je gidan." Suka miƙe suka ɗauro alwala suka fara gabatar da nafilfili. Hannunsa riƙe da nata har zuwa part ɗin shi. Bakin gado ya zaunar da ita ya shimfiɗe Mimi wacce tuni ta yi bacci a hannunsa. Ƙaramin firij da ke ɗakin ya buɗe ya ɗauko bottle na ruwa masu sanyi ya buɗe ya miƙa mata. Ba musu ta karɓa. Kusan rabin robar ta sha ta sauke sanyayyar ajiyar zuciya, ruwan sun saka. Kusan rabin robar ta sha ta sauke sanyayyar ajiyar zuciya, ruwan sun saka ta jin wani sanyi a ranta. "Oya sleep, bana son na ƙara ganin hawayenki," ya faɗa yana nuna mata filo. Sai kai ta mishi nodding ta kwanta, shi ma ya kwanta tare da kashe wutar ɗakin. Fetta ta nemi bacci ta rasa, ta kawai rufe ido ne tamkar mai bacci don kar Suraj ya fuskanta, tunani ne birjik a ƙwaƙwalwarta. Cikin mintuna kaɗan bacci ya ɗauke sa, saukar numfashinsa kaɗai take ji, hakan ya sa ta buɗe ido ta zuba a kansa. Ba za ta iya fassara me take ji a kansa ba, tabbas yau ta ji yana da matsayi a rayuwarta, ya yi rescuing ɗin life ɗinta. Ashe yana da tausayi? Ta tambayi kanta, wata zuciyar ta ce ya yi ne don 'yarsa. Siririn tsaki ta ja tare da kawar da kanta daga kallonsa. Ba zan taɓa bari asirina ya tonu ba, sai an samu Suraj ta kowanne halin. Son da nake masa ba zai tafi a banza ba wallahi, Taslim ta faɗa ta kasa bacci, sai faman juyi take kan gado.
Ƙarfe 5:40 na asuba kiran sallar asuba ya tashi Suraj. Ya miƙe da sunan Allah a baki. Fetta har lokacin ba ta yi bacci ba. Ta hau mutsitsikan ido alamun daga bacci ta tashi. "Zan koma sashen Hajiya." Ransa ne ya ji ya ɓaci, wato har ta gaji da shi. Ransa ne ya ji ya ɓaci, wato har ta gaji da shi tun da asuba tana buƙatar komawa. "Ƙofa a buɗe take ai, ko na riƙe ki?" Ya faɗa yana shigewa toilet. Cike da haushin kalamansa ta ɗauki Mimi ta fice daga sashen. Wato shi ba zai taɓa canzawa ba. Wani ɓangare na zuciyarta ya ce hali zancen dutse. Toilet ta shiga ta yi wanka, pad take son canzawa, shi yasa ta buƙaci dawowa. Doguwar riga ta saka, ta fesa turare, ba ta yi kwalliya ba, ta kwanta kan gado. Cikin ikon Allah bacci ya ɗauke ta. Suraj ya fito toilet bai ganta ba ita da Mimi. Prayer mat ta shimfiɗa ya yi kabbarar sallah. Bello sun dawo sallar asuba tare da Kawu Lamiɗo. Zai wuce ɗakinsa Kawu Lamiɗo ya ce, "Na yi wata 'yar shawara, ka duba yarinyar mai gidana, wataƙila taku ta zo ɗaya." Bello ya ce, "To." Yana jin wani ƙullutun baƙin ciki ya tsaya masa maƙoshi. Ya wuce ɗakinsa yana tunanin hali irin na iyayensa. Burinsu ya auri 'yar mai hannu da shuni, ba su damu da tarbiyyarta ba. Ya tabbata saboda kuɗin mai gidansa ne ya ce ya nemi 'yarsa. Sanin kowa ne ba ta da natsuwa. Ya kwanta kan gado yana haɗiyar baƙin ciki. Masu aikin gidan da hirar abin da ya faru jiya suka tashi, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Suraj ruwan tea kaɗai ya sha ya fito, burinsa ya isa station ya ji wanda ya turo su. A leƙa sashen Hajiya tana bacci, bai bi ta kan Fetta ba ya fice. Tunda aka kai su Jangwal cell aka rufe, ba a musu komai ba, suna jiran su ji daga Suraj. An dai cire wa Jangwal bullet aka ɗaure ƙafar. 'Yan sandan wurin na matuƙar girmama shi. Cikin ladabi suka gaishe shi ya amsa, ya buƙaci ganin su Jangwal aka fito da su. Ganin shi kaɗai sai da gabansu ya faɗi, suka dake suna son su nuna su 'yan iska ne. "Ba na son ɓata lokaci kuma ba na son ƙarya, ku faɗa min wa ya aiko ku." A tare suka ce, "Babu." "Kuna nufin ku kuka saka kanku?" "Eh." Ba dan ya gamsu ba ya ce, "A kan wane dalili? Ta muku laifi ne?" Suka yi shiru. "Tambayar ku nake," ya faɗa a tsawace. Jangwal ya ce, "Kawai kawai dai ka gane dai." Wani wawan mari ya falla masa. "Za ka gaya min wanda ya aiko ku ko sai na murɗe wuyanka?" Ya buɗe baki zai yi magana ya tuna warning ɗin Taslim. "Idan aka kama ku, ka kuskura ka kira sunana, wallahi sai na kashe mahaifiyarka da ƙannenka." Ya yi shiru zufa na tattaro na tsatstsafo mishi. "Kai ma za ka yi magana ko sai na tarwatsa kanka da bindiga?" Shi ma warning ɗin Taslim ya tuna. "Sai na kashe gurgun mahaifinka, na makantar da mahaifiyarka, na sa ƙatti biyar sun ma ƙanwarka fyaɗe." Duka su huɗunsu sai da ta bi su da warning. Babu wanda bata san komai a kan shi ba, sai da ta yi bincike a kansu kafin ta saka su aiki. Wayar Suraj ta hau ruri ya yi picking. Sa Alhaji Sule Kotangora ya shigo gari. "Okay, on my way," ya faɗa tare da hanging up. "Ku tabbatar kafin na dawo kun shirya gaya min gaskiya ko wallahi ku baƙunci lahira," ya faɗa yana fita daga station ɗin. Aka ja su aka mayar da su cell. Malam da Aliya a tare suka zo. Malam ya tsaya daga bakin gate wurin securities, Aliya ta shiga ciki. Fetta baccin da ta yi ya saka mata nutsuwa, tana zaune tana cin abinci Mimi na wurin Hajiya Aliya ta shigo. "Umma, ina yini?" "Lafiya lau Fetta, ina Jikalle?" "Tana wurin Hajiya." "To madalla, tare muke da Malam yana waje, ki ce ya shigo Umma." "A'a, sauri yake, mu je dai ku gaisa." Hijabi ta zura suka fito waje, har ƙasa ta duƙa ta gaishe shi ya amsa. Yana tambayar komai lafiya, ta ce lafiya lau. Ba ta son sanar da su abin da ya faru jiya hankalinsu ya tashi. Wata 'yar takarda ya fiddo daga aljihu ya miƙa mata. "Addu'o'i ne kullum da safe ki riƙa karantawa." "Insha Allahu, na gode, za mu koma, ki gaida mai gidan naki." Aliya ta ce, "Ki gaishe da Hajiya, ki ce mata ina sauri na bar ayyuka a gida." Ta ce to, suka wuce ta koma cikin gida. Bilkisu ta shigo riƙe da ledoji cike da kaya, wata ƙawarta da suka yi maɗigo yau ta mata siyayya. Anty Jummai da ke tsakar gida ta washe baki ta ce, "'Yar albarka, me aka siyo mana?" Bilkisu ta ɗan taɓe baki ta ce, "Kayan shafa ne da ƙwalama." "Ni ba ruwana da kayan shafa, ban ji dai ba ni dai na ƙwalamar." Ta miƙa mata leda ɗaya mai ɗauke da shawarma, yogurt da kaza. Anty Jummai ta washe baki ta fara fisgar kaza tana kaiwa baki. Sam bata damu ta san wane aiki 'yarta ke yi ba, ita dai a bata kuɗi ta kashe, a kawo mata daɗi ta lamushe.
Yau na ga Abba a shagon da na je siyayya, ya yi tamkar bai san ni ba, ni ma na ɗauke kai. Anty Jummai ta fisgar cinyar kaza ta ce, gara da kika mishi haka, ni tun korar mu da ya yi ya tsire min wallahi. Ni ma wallahi Umma, sai ya yi nadama. Bari na shiga na watsa ruwa. Kawu Lamiɗo ya umarci Bello ya je ya ga yarinyar mai gidansa Alhaji Tambari. Bello rai ba daɗi ya ja motarsa ya nufi gidan. Tsayawa ya yi yana kallon girman gidan, mansion house ne banda abun mahaifin shi, ina shi ina 'yar gidan nan. Ya yi horn, security ya fito ya tambaye shi wurin wa za shi, ya rasa wa zai ce dan shi bai san sunanta ba. Ya nisa ya ce yarinyar gidan. A zaton security saurayinta ne don maza da dama na zuwa wurinta. Ya buɗe mishi gate ya shiga. Bello jikin shi ya ƙara yin sanyi ganin cikin gidan, wajen gate ba komai ba ne. Kusan minti 10 yana zaune cikin mota bai san me zai fara ce mata ba. Can ya hango wata ta fito daga cikin gidan, ga dukkan alamu 'yar aiki ce. Ya fito daga motar ya tunkare ta ya mata sallama ta amsa. Don Allah yarinyar gidan nan za ki kira min, Anty Taslim? Ya ce eh, ta ce to. Ya jingina da mota yana jiran fitowarta. Taslim wunin ranar tana ɗaki tana saƙe-saƙen yadda asirinta ba zai tonu ba. Zuciyarta na mata wasi-wasi za su iya tona asirinta, yayin da wani ɓangare ke ce mata ba za su yi ba duba da warning ɗinta. Larai ta yi sallama ta shigo ta ce ana kiranta waje. Cike da gadara ta ce waye? Bai faɗa min sunan shi ba. Ko sun faɗi ni ce na turo su? Suraj ya biyo ni. Je ki ce ina zuwa. Ɗan ƙaramin mayafinta ta yafa ta fito. Ganin Bello ya sa ta bi shi da matsiyacin kallo. Malam, lafiya dai? Ba abin da Bello ya tsana irin wulaƙanci da raini. Kasa ce mata komai yayi ya shiga motarsa ya ja. Tsaki ta yi ta ce sakaran banza, baka da courage na mun magana ka zo wurina. Ta koma ciki tana mita. Bello ransa ya ɓaci matuƙa. Ya ƙudiri ba zai ƙara tako ƙafarsa gidan ba. Suraj sai bayan sallar magariba ya gama harkokinsa ya koma station. Ba ɓata lokaci aka fito da su Jangwal, bindiga ya karɓa hannun ɗaya daga cikin 'yan sandan. Fuskarsa ba alamar wasa ya ce ba na son ɓata lokaci, ku faɗa min wanda ya kai ku ko wallahi na tarwatsa kanku da bindigan nan. Ganin yadda ya harbi Jangwal ya sa suka tsorata. Jangwal ya ce zan faɗi gaskiya, amma don Allah kar ka bari a cutar da iyayenmu. Ɗayan ya ce ka taimake mu ranka ya daɗe. I promise ba abin da zai sami iyayenku. Jangwal ya ce Taslim ce, ita ce ta saka mu. Wace ce Taslim? Yarinyar Alhaji Tambari. Suraj mamaki ya cika shi, bai taɓa kawo ma ransa ita ba. Taslim 'yar Alhaji Tambari, ya furta. Idonsa suka kaɗa suka yi jajir, ya cije lips ɗinsa na ƙasa. Taslim, Taslim, I will make sure you pay for this idan ma ubanki ya tsaya miki. Miƙewa ya yi ya ɗauki makullin motarsa, 'yan sandan wurin ya umarta su mayar da su cell. Ranka ya daɗe, yaushe za a sake mu? Don Allah a sake mu, wallahi mun tuba, cewar Jangwal. Ko kallo bai ishe shi ba balle ya bashi amsa, ya fice daga station ɗin, ya nufi gida cike da saƙe-saƙen yadda zai yi maganin Taslim. Mimi ke ta kuka, Hajiya da Fetta sun ruɗe sun rasa me za su mata ta daina kuka. Fetta ta bata nono ta ƙi sha, ko cikinta ke ciwo, cewar Hajiya. Fetta ta ce ni ma na yi tunanin haka. Kira Suraj ya zo mu kai ta asibiti, Hajiya ta faɗa tana karɓar ta. Kai yarinyar nan an yi 'yar banza, Su'ad ta faɗa tare da jan tsaki. Fina da ke gefe ta ce wallahi duk ta cika mana kunne, kamar na je na shaƙe ta. Su'ad ta ce daga ita har uwarta na tsane su, sun zo sun zamar mana annoba cikin gida. Shigowar Suraj ya sa Fetta tsayawa. Da sauri ya nufi Hajiya yana tambaya lafiya, me ya same ta? Ina tunanin cikinta ke ciwo, mu je a kai ta asibiti. Ya miƙa hannu zai karɓe ta, Hajiya ta ce a'a, kai da za ka yi tuƙi. Cikin minti 30 suka kawo asibiti, dukansu a ruɗe. Ba ɓata lokaci suka samo ganin likita, ya duba ta ya ce cikinta ke ciwo da zazzaɓi, ya mata allura ya rubuta musu drugs a pharmacy na asibitin suka siya suka koma gida. Hajiya ta riga fita da Mimi wacce ta yi bacci ana mata allura. Fetta ta zo fita ta ce ki kula da ita sosai. Kai ta mishi nodding ta fice daga motar, tana mamakin ta haifi 'ya sannan a faɗa mata kula da ita. Yana wa Mimi wani irin so ne, baya son ko kaɗan abin da zai taɓa ta ko ya raba shi da ita. Zama part ɗin su Hajiya ma don ba yadda zai yi ne. Ya so ya fake da attacking nasu da aka yi su dawo part ɗin shi Fetta ta buƙaci komawa. Falonsa ya zauna yana hucin gajiya.
Ya lalubo wayarsa ya shiga text messages, number da aka mishi message ya yi dialing wanda zuciyarsa ke masa zargin Taslim. Taslim na kwance ɗakinta tana duba hotunan Suraj wanda shine aikinta kullum. Daga kiran shi ta yi saurin zabura, gabanta ya faɗi. Ko dai sun faɗa mishi ni ce? Na shiga uku na. Har wayar ta tsinke bata ɗauka ba. Kira na biyu ya sake shigowa, cike da zulumi ta danna receive tare da kangarawa a kunne. "Taslim," ta jiyo muryarsa, sai da numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Wani sanyi ta ji na ratsa zuciyarta jin wanda take tsananin ƙauna ya kira sunanta. Ko ba ita ba ce? "Ita ce," ta faɗa murya na rawa. Ya cije lips ɗin shi na ƙasa, yana jin tamkar ya shaƙaro ta ta cikin wayar. Ya danne abin da yake ji ya ce, "I just called to say hi." Taslim ji take kamar a mafarki, farin ciki ya lulluɓe ta. Ta ma kasa magana. "Are you there?" "Eh, ina ji." "Okay, bye." Kafin ta sake magana ya kashe wayar. Ta bi da kallo ta kasa yarda, ta cillar kan gado ta buga tsalle cike da murna. "Suraj ya kira ni," ta mari kanta. Ko mafarki nake? Ba mafarki nake ba, Suraj ne ya kira ni, wayyo daɗi. Zuwan da nake gidan marayunsa ashe na shiga ransa. Ta yi wani juyi cike da farin ciki. Suraj na kashe wayar ya yi murmushin gefen baki sanin plan ɗin shi will work. Ya ajiye wayar kan bedside drawer ya miƙe ya gabatar da sallar isha'i. Ka kiyaye ni wallahi idan ba ka son ganin mummunan ɓacin rai. Duk yarinyar da ka je wurinta sai ka samu rashin mutuncin da ka mata ta ce ba ta so, to ka kiyaye ni. Kawu Lamiɗo ya faɗa cike da faɗa. Bello da ke durƙushe gaban shi ya ce, ka yi haƙuri Abba, amma wallahi bana musu wani abu. Su ne ba sa ra'ayi. Gwaggo ta katse shi, dalla rufe wa mutane baki, tunda kai ka fi kowa baƙin jini, baka da muguwar kama. Kana da abin hannunka, me zai sa mata har uku su guje ka? Abin da na gani kenan. To wallahi ka mai da hankalinka ko ka haɗu da ɓacin rai, ka koma wurin 'yar Alhaji ka bata haƙuri, ka tabbatar ka shawo kanta, cewar Kawu Lamiɗo. Wani zufa ya ji ta keto masa don gaba ɗaya baya son ta, tsarinta da komai nata bai masa ba, ga uwa uba wulaƙanta shi da ta yi. Kawu Lamiɗo ya katse mishi tunani, kana ji na ko? Ya haɗiye ɓacin ran da ya taso mishi ya ce, eh. Tashi ka bani wuri. Ya miƙe yana jin tamkar ya fasa ihu tsabar baƙin ciki. Taslim farin ciki kamar ya kashe ta. Suraj ya kira ta, ta kira Sophie ta sanar da ita, ta ce ina miki murna. Allah ya bar soyayya. Ta kashe waya. Taslim ta bi wayar da kallo ganin ta yi saurin kashewa kafin ta ce komai. Dama na san baƙin ciki take, ba ta so na da Suraj, to sai dai ki mutu wallahi. Ta ja tsaki ta kunna data. Ta je kan contact ɗin shi ta yi sending hi. Bai yi delivering ba. Suraj WhatsApp bai dame shi ba, is hardly ka gan shi online. Karfe 12:30 na rana, Fetta na folding kayan Mimi da aka wanke. Suraj ya yi sallama ya shigo. Kamshin turarensa mai daɗi ya ziyarci ƙofofin hancinta. Sarkin son turare, ta faɗa a ranta. Ba tare da ta ɗago kanta ba ta ce, ina kwana. Lafiya lau, ya amsa tare da zuba mata ido. Doguwar riga ce ta atamfa a jikinta, ta kama ta ɗas a jikinta. Ta mata kyau sosai. Ya ji tamkar ya rungume ta, ya yi saurin kwaɓar kansa ya ƙarasa bakin gado ya ɗauki Mimi. Ya jikinta? Ta amsa da da sauƙi, bata sake wani kuka ba. Kin bata magani? Eh. Okay, ki kiyaye bata akan lokaci. Ta yi nodding kai. Ya sumbace ta a goshi. Get well soon, my angel. Tana so ta tambaye shi sun faɗi wa ya turo su, tana fargabar amsar da zai bata. Tana so ta san su wa ke farautar rayuwarta da na 'yarta. Tana so ta ji laifin me ta musu, me ta tare musu. Ya kwantar da Mimi ya miƙe zai fita, ta dake ta ce, sun faɗi wanda ya turo su? Idan kin ji waye me zaki? Ba abin da zan yi, amma ina so na san waye da kuma dalilinsa. Wata ce mai sona, ya faɗa tare da kafe ta da ido kamar mai son gano abu a tare da ita. Kalmar ta ji ta daki ƙirjinta, ranta ya yi mugun ɓaci, bata san sanda ta furta mai son ka. Ya ɗaga mata kai, meye haɗin son da take maka da son kashe mu? Ta yi ta son ka mana, ka aure ta ma, but please she should stay away from me and my daughter, ta faɗa a idonta sun rine sun yi jajir. Ba ta son sharing ɗina da kowa, shi yasa take son kawar da ku. A fusace Fetta ta ɗago kai ta ce, don ka sake ni ka aure ta, who cares? An gaya maka ina son ka ko na damu da kai? Zafin furucinta ya sa shi kasa cewa komai, ya juya ya fice daga ɗakin. Ta faɗa kan gado tare da fashewa da kuka. Who cares? An gaya maka ina son ka ko na damu da kai? Shi ke mishi yawo a ƙwaƙwalwa, yana jin zafi cikin zuciyar shi.
Shi kaɗai ke driving yana nanata maganganunta a ranshi har ya kawo bakin gidan su Taslim. Wayarsa ya jawo ya yi dialing number ta bugu. Bugu ɗaya ta ɗauka, "Ina bakin gate," ya kashe bai jira cewar ta ba. Tsalle ta buga ta diro daga gado. "Unbelievable, Suraj a gidanmu." Wardrobe ta buɗe ta fiddo wani danƙareren lace ta saka, ta ɗauko sarƙa da 'yan kunne ta saka, ta caɓa kwalliya, ta ba da jikinta da turare, ta fito tana yanga. Masu sauraro, za mu dakata a nan sakamakon lokaci ya karato mu, sai mun sake.